إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yanzu da muke magana daren Alhamis ne da daidai da daren 29 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira na da shekara 1435, daidai da 29 ga watan Januwari shekara ta 2014. Wannan shine kaset na uku wanda muka yi wa lamba da Muƙaddimar Furqan, lamba C. Karatun littafin Alfurqan baina auliya'ir Rahmani wa auliya'ish Shaitan, wallafar Shekul Islam Al'imamu Abul Abbas Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. A farkon share fage da ne ta karatun wannan littafi, na bayyana manufar da'awarmu ta salafiya, sannan na bayyana dalilin da ya sa na tabbatar da karatu da karantar da wannan littafi tare da sharhin shi, da kuma yadda karatun zai kasance, da sauran waɗansu bayanai waɗanda na ɗibo masu matuƙar muhimmanci dangane da walittaka da waliyai, karama da su, da tsafi da kuma rufa'ido da damfara da sauran abubuwa waɗanda duk mun tattauna kasuwa da suka da suka rage su ne bayani dangane da littafin da kuma bayani dangane da littafin wanda shi da taba'ar Malam Abdulkadir Arnaut. A inda a muƙaddimar tahqiqin da yawa littafin ya yi ƙoƙarin taƙaita bayanai dangane da wannan littafi. Zan tashi inda yake cewa: wa zakara fi hadha alkitabi ma'ana alhaqiqati wa shari'a. A cikin wannan littafi Ibnu Taimiyya ya bayyana ma'ana haƙiƙa da shari'a. Waɗannan kalmomin Ahlus Sunna ba su san su ba a irin yadda sufaye mutaakhirin suka su sabon haƙiƙa da ba. To amma istilahat ne waɗanda su sufaye waɗanda suke da'awar walittaka suka ƙirƙiro suka kawo, kuma suna da nasu ma'anonin. Sai Ibnu Taimiyya ya ɗauke su zuwa ga asalin ma'anoninsu wanda addini ya zo da su. Na haka a cikin wannan littafi sai ya ƙoƙarin bayyana mai ake nufi da alhaƙiƙa, mai ake nufi da shari'a. Wa anna alhaqiqata hiya dinullahi ta'ala alladhi alzama bihi al-awwalina wal akhirin. Ibnu Taimiyya ya bayyana cewa ai aka ce haƙiƙa ba wani abu ake nufi ba, addinin Allah da ya lazimta wa mutanen farko da na ƙarshe su bi, minan nabiyina wal mursalina, tun daga annabawa da manzanni. Kuma ya bayyana cewa anna dinallahi huwal islam, addinin Allah shine musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, domin kuwa duk wanda ya kama wata hanya a matsayin addini wadda ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, faufau ba za a karɓa daga gare shi ba.
Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma a ranar lahira yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi asara suka taɓe. Idan kun fahimci wannan da kyau, to daga nan ne za ka gane cewa duk wata ma'ana da za a kawo ta cewa haƙiƙa kaza ce, shari'a kaza ce, to wannan wani abu ne wanda yake ba addinin Musulunci ba ne. Ka dai ji ma'ana haƙiƙa. An ce haƙiƙa kawai addinin da Allah ya turo annabawa da shi. Ina fata an gane. To sa'an nan kuma zai zo ya bayyana mana menene ainihin wato ake nufi da shari'a din. Wa min thamma fadinullahi wahidun. Don haka addinin ainihin wa min thamma fadinul anbiya'i wahidun, addinin annabawa guda ɗaya ne. Wa huwa tauhid, shine tauhidi. Wa shara'i'uhum mukhtalifa, amma shari'o'in annabawa sun sha bamban da juna. Wa anna littifaqan aqada ala anna al-anbiya afdalu min al-awliya alladhina laysu bi anbiya. Sannan malamai sun haɗu, wannan haɗuwa ta malamai ta ƙullu, ta tabbatu akan cewa annabawa sun fi waliyai daraja, waliyan da ba annabawa ba, domin dukkan annabi waliyi ne. To dukkan waliyin da ba annabi ba, to annabin da ike waliyi ne dama, to ya fi wannan waliyin daraja. Al'umma musulmi sun haɗu akan haka. Wa anna ummata Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi sallama afdalul umam. Malamai sun haɗu akan cewa al'ummar Annabi Muhammad sun fi falala fiye da dukkanin al'ummomin sauran annabawa. Wa annal qarnal awwal afdalul quruni. Sannan a cikin al'umma Annabi Muhammad kuma malamai sun haɗu akan cewa ƙarnin farko da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da sahabban shi suka rayu, to wannan zamanin ya fi duk wani zamani daga cikin zamunan da al'umman Muhammad suke rayuwa a ciki. Wasabiquna minhum afdalus sahaba. Sannan daga cikin su kuma waɗannan ƙarni na farko, to waɗannan da suka riga ya shiga addinin Musulunci, irin su Sayyidina Abu Bakrin, Sayyidina Ali, su Khadija da makamantansu, su kuma sun fi kowa daraja a cikin sahabbai. Wa nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama afdalul anbiya'i alaihi salam. A cikin annabawa kuma annabi mu Muhammad ya fi dukkan annabawa daraja. Wa atba'uhu laysu muhtajina ila ghairihi min an-nubat al-mutaqaddim. Sannan kuma mabi Annabi Muhammad, mu kenan, ba su buƙatuwa zuwa ga wata annabta da cikin annabawa daga cikin annabtar da ta gaba, kama ihtaja min baqiyatil umam, kamar yadda waɗansu al'ummomi sun buƙatu zuwa ga wasu annabawa da wasu annabta da suka zo a bayansu. Mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah bai buƙatar da mu zuwa ga wani annabi ba, Allah bai buƙatar da mu zuwa ga wani littafi ba saɓanin Alƙur'ani, kamar yadda Allah ya buƙatar da sauran al'ummomin da suka gabata zuwa ga wasu annabawa ko waɗansu littattafai. Wa atba'uhu, don haka su mabiyan shi ɗin, na'am, wa anna man idda'a. Sannan a cikin wannan littafi Ibnu Taymiyya ya tabbatar da cewa duk wanda ya da'awar cewa annal wilayata afdalu minan nubuwa fa huwa kafir. Wanda duk ya ƙarya, ya kiran ƙarya, ya zarbabi, ya ce walittaka ta fi annabta daraja, to kafiri ne.
Thumma radda ala man hakkama al-aqala. Sannan Ibnu Taimiyya ya fara mai da martani ga waɗanda suke ɗaukar hankalinsu su gabatar da shi, wa qaddamahu ala shari'a, su hukunta hankalinsu cewa hankalinsu sun yadda da hankalinsu daram daƙam, hankalinsu ba shi da wata motsuwa, hankalinsu ba shi da wata kuskure, hankalinsu bai da wata gazawa. A ƙarƙashin haka sai su hukunta hankalin nasu cewa shi yake gaba da shari'a. Ibnu Taimiyya ya tasa waɗannan da raddi. Wa bayyana, a nan ne kuma Ibnu Taimiyya ya bayyana anna haditha awwalu ma khalaqa Allahu al-aqal, wani hadisi wai da aka ce farkon wanda Allah ya fara halitta shine hankali, alladhi yastashhiduna bihi fi hadha ghairu sahih. Ibn Taymiyya ya bayyana cewa wannan hadisin da suke kafa hujja da shi dangane da haka to ba sahihi ba ne. Kamar yadda na fara gaya mana jama'a, nan malam ya mana kamar ka ce book review in aka zo launching littafi. Waɗanda suke a cikin rayuwa ta ainihin academia su sun sani, ma'ana malaman makaranta da scholars da ɗalibai su sun sani, in aka zo ƙaddamar da littafi ana samun wani masani wanda zai bi dare ya karanta littafin gaba ɗaya, yewa littafin tsintar kwarkwata, sai ya ba da analysis, sai ya ba da jawabi a taƙaice game da abin da littafin yake ɗauke da shi. Shine abin da Malam Shu'aibu, Malam Abdulkadir Al-Arnaut yake mana. Ina fata an gane. Idan kun fahimci wannan, anan yana ɗauko mana abubuwa ne waɗanda ru'usul aqlam za mu je mu same su. Ibnu Taimiyya ya yi fashin baki a kansu. Mutane ne suka ainihin shigo addinin Musulunci daga wasu addinai na kafirci don su ɓata shi. Tuna daga cikin hanyoyin da za su ɓata wannan addini, dole sai sun ɗauko ƙa'idojin da suka gina waɗancan addinai nasu na ƙarya. Na daga cikin waɗannan ƙa'idoji akwai ilimin falsafa. Amma da suka shigo cikin addininmu sai suka ringa kiran kansu mutafalsifa. Bayan kwana 2 sai suka ce su ne mutakallimuna. Kafin tafiya ta tafiya, shikenan sai abubuwa suka fara dangantuwa kuma zuwa ga sunayen wasu mutane, a ce Ash'ariyanci ko Maturidiyanci ko Kullabiyanci. In ka nemi cewa bidi'a ce, sai su ce to Warshanci fa, Malikiyanci fa, Hafsanci fa, ba akwai kira'ar Warshi ba? Kira'ar Warshi yanzu Warshi ne ya kawo ta? Sai a ce a to Ash'ariyanci ma ai ba Abul Hasan al-Ash'ari ne ya kawo ba. To kayi ƙarya. Laqad ja'alta babaini fi babin wahid. Abubuwan ba haka suke ba. Warsh rawi ne, karanta Shatibiya, Warsh mai riwaya ne, ba abin da ya ƙara ko waƙafi bai ƙara ba a cikin abin da ya zo da shi na karatun Alƙur'ani. Amma Ash'ariyanci fa ƙirƙirowa ce da aka samu wani malami ya yi kuma ya fita ya bar wannan ƙirƙirowar, ya tuba ya batta. Kullabiyanci fa shi ma ƙirƙirowa ce, ba addini ba ne. Amma Warsh fa ƙira'a Alƙur'ani ce, ana danganta ta ne. Don haka za ka zo ka ji an jima kaɗan malam zai maka bayani dangane da dangantuwar abubuwa. Ka ji an ce masallacin Annabi, masallacin Sardauna, masallacin kaza. Wannan dangantawar ko tana da bambanci ko ta yi karo da masallacin Allah? Ba ta yi ba. Amma kaga duk an danganta masallacin Allah, masallacin Sardauna, masallacin Annabi. Masallacin Allah ana nufin cewa wannan masallacin Allah ake wa bauta, wa annal masajida lillah. Masallacin Annabi kuwa adireshi ne. Shi yasa Imamul Bukhari da yake malamin tauhidi ne kuma malamin fiqhu ne, sai ya ce babun hal yuqalu masjidu bani fulan, ko ya halatta a ce masallacin suwa ne? Ya halatta a ce masallacin sarkin musulmi, masallacin 'yan izala, masallacin 'yan ɗariƙa? Ya ce ya halatta, saboda nan adireshi ne don a nuna wannan masallacin ga waɗanda suka gina shi.
Ga irin nau'in waɗanda suke ibada a ciki, amma ita ibadar fa da yake Allah ake wato masallacin kuma na Allah ne. To haka Warsh, riwayar Warsh, riwayar Hafs da sauran riwayoyi ko kira'o'i da ake danganta zuwa ga a'immatul qurra, wannan dangantawa ce ta riwaya. Amma aƙidoji da ake danganta su zuwa ga wasu mutane dangantawa ce ta ƙirƙirowa, don haka ya cancanta a yi musu raddi. Amma can babu dalilin da za a yi raddi. Don ka zo kana karatun Alkur'ani ka ce wattini wa zaitun wa turi sinin wa hadhal baladi lamin, sai a ce yayi riwayar Warsh. Me ake nufi? Yayi riwayar da Warsh ya ruwaito. Kaga shi yasa ake cewa riwaya, riwaya wadda Warsh ya ruwaito. Ina fata an gane. In ya zo ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, ya ce ya yi riwayar Warsh. Warsh ne ce wal mu'minuna, Hafsu kuma ya ce wal mu'minuna. Kowa ya ja tunga ya ce shi ga tashi kuma kai wancan kayi bid'a. Amma ash'ariyanci haka ne. In kana ash'ariyanci ba zai yadda da kai ka bi Kullabu ba, ba zai yadda ka bi Maturidiyanci ba. To kaga ashe bidiyoyi ne waɗanda an raba kan musulmi da su. Amma wancan yana Warsh, wancan yana Hafs, wancan yana Duri, wancan yana Ibnu Amr, ba wanda yake inkarin ko wani ya kyamaci wani bin sallah ko misƙala zartin, sai dai duniyar jahilai aka je. Wannan kuma ta su kifaffiyar duniya ce, ba a lissafi da ita. Idan kuka fahimci wannan da kyau, haka nan daidai lokacin da suka ƙirƙiro wannan aƙida ta cewa hankali yana wucewa gaban shari'a, sai suka kawo dalilai na hankalin kuma. Sai suka ce na ɗaya, ka duba gani, kafin shari'a zo, menene ya fara zuwa? Hankali ya fara zuwa. Don to shari'a in ta zo, to dole ne ta bi sa hankalinka, to ka yi wurgi da shi. Karanta Ibnu Ashir, Ibnu Abdul Wahid, haka sai a ramiyat watsar da kawai, ɗauki abin da hankali ka yi hukunta. Wannan shi kafi Allah ya kawo da wannan, to shi maza da shi ciki da musu yawa. Yan bid'a ba su da tsoron Allah ko misqala zarratin. Imam Shafi'i ya faɗi, ya ce ya haɗu da wani ɗan Shi'a, ya ce inna kunna idza stahsanna shay'an ja'alna haditha. Duk abin da muka ga yayi kyau kawai gobe sai mu ce annabi ne ya ce. Ya kata.
Kenan yanzu da shekarun baya da suke maulidi ba sa cewa Annabi ne ya ce. Yadda aka taya musu, yanzu ko sai ka ji kawai ya ce Annabi ya ce kaza, sai jawo, shikenan. Kunya ba su da tsoron Allah. A ƙarƙashin wannan, nan da nan kawai sai suka ƙirƙiri wannan hadisi, wai farkon abin da Allah ya fara halitta shine hankali. To shikenan sai suka ɗauka daga wannan hadisin, to kenan hankali shi yake banza ma an danganci zuwa gare su, balle mutanen kirki da Allah ya ce rijalun, su fa kake bi. Amma sai ga mutum wai yana tafsiri wai saboda za a sa a tashar talabijin ko za a sa a gidan rediyo kaza, ko kuma saboda ya je wuri kaza yana son an zo a samu kujerun hajji a raba geron kunu da shi, saboda haka ba zai ce shi yana bin manhajin salaf ba. Kuma wai yana tare da mutanen da ke ƙaryar wai su malikiya ne. Ga Risala farkonta da ƙarshenta duka yana cewa wattiba'us salafi, lallai fa abi salaf. Dubi Ɗan Fodiyo, a duk littattafan shi sai ya yi kira zuwa ga abi manhajin salaf. Shi yasa wallahi jama'a, ƙarara duk wanda ya san mu ba ma ɓoyewa, mu salafiyanci muke bi, kuma abin da muke kira zuwa gare shi kenan. Kuma wallahi mu dan haka muke rayuwa, dan haka muke da'awa. Da haka duk inda za ka ɗauke mu, wallahi ba wai ƙawa'idi ba, wallahi ni ko aikin jarida zan karantar, wallahi sai na kira ku zuwa ga manhajin salafiyanci, sai na nuna muku wallahi salaf sun fi kowa iyawa. Ba abinda, ba inda, ba yadda, ba inda za mu yi jawabi wallahi mu ɓoye kanmu. Yo mugun abu muke kai? Muna kan alheri da muke maka fatan ka bi, kuma sai mu ɓoye, mu zo mu ne maka dungu. Za a je wurin taro sai ka ga malamin Izala ko malamin Ahlus Sunna ya ja wandon shi kamar kafar tantabara, ya je ya aske gemun shi, gemu irin gemun macuta, ya ɗauko carbi ya riƙe, wai yana son ya saje cikinsu. Ƙarya kake wallahi, ƙarya kake. Sai dai ba mu zo wurin taron ba, za mu sa almakashi mu datsa wandonka, za mu tsinka carbin. Kuma wallahi jawo ka za mu ka zauna kusa da mu, kowa ya gan mu tare da kai, ba za ka zauna can ba. Ƙarya ne wallahi, muna nan wallahi, ƙarya ne, ba za ka ɓata ba insha Allah. Kai salafi ne, eh, to raunin imani ne kama ka, kwaɗayin abin duniya ne, kujerar hajji kake so, ragon layya kake so. Ka bi Allah, Allah zai baka. Saboda haka duk inda kuke wallahi kar ku ɓoye, ku faɗa musu cewa kawai mu mun yi imani da manhajin salaf ne, shine kawai abin bi, shine abin yi wa kirari. Ɗan Fodiyo ko ina jama'a sai da ya rubuta a cikin littafan shi, tun daga Ihya'us Sunna har kowane ƙaramin littafi nashi, sai da ya kira zuwa ga abi manhajin salaf. Ƙarshe Ɗan Fodiyo da ya zo ƙarshen littafin Tamyizul Muslimina Minal Kafirina, da ya kawo abubuwa guda huɗu waɗanda su ne kaɗai za su haskaka maka zuciya, ya ce karatun littafin Allah da karatun hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karanta tarihin salaf da kuma bin hanyarsu da kuma tsoron Allah da rashin aikata saɓon Allah. Da haka Ɗan Fodiyo ya cike littafin Tamyizul Muslimina Minal Kafirina. Me yasa mu yanzu muke kyama? Saboda wai za a sa tafsirin ka a wuri kaza, saboda za a ɗauke ka wuri kaza. Ko an fahimta jama'a? Sai a je kana cike form, sai a ce maka which denomination, kai a musulunci wace aƙidar kake? Sai ka sa musu salaf. Salaf. In aka ce me salaf, sai ka ce alhamdulillahi, lacca ta zo. Sai ka miƙe tsaye. Kwarai da gaske, sai ka miƙe tsaye, ka ba su website www.salaf.org, salafipublications.com, ka ce duk ku je ku duba, duk mu ne, ka je ku duba. Kar ka ji tsoron komi wallahi, saboda gaskiya ce. Duk wanda ya gane salafiyanci, wallahi al'azimi jama'a, ba zai taɓa nadama ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka.
Malam yake cewa wa anna salamata kullaha, kuma ana neman zaman lafiya da lumana salin alin, to fi itinaqi aqidati salaf, sai dai a riƙe aqidar salaf, nan ne kawai zaman lafiya. Duk inda ka kama, wallahi rudani ne, gudawa ce, amai ne, tsutsotsi ne, musibu ne game da aƙidarka. Haka kuma za su bi ka har kabari, ranar lahira kuma ku tashi tare. Amma in kana neman zaman lafiya, baka lafiya, ciki lafiya, wallahi aƙidar salaf ita ce aƙidar da Annabi ya karantar, sahabbai suka karantar, kuma ita ce kaɗai aƙidar da bata gurɓace ba. Duk wata aƙida bayan lokaci ko a ita da kanta ɗin tana samun gurɓacewa duka. Duk aƙidar da ka sani, dubi 'yan Shi'a, dubi masu ɗariƙa, dubi 'yan Boko Haram, duk wata aƙida bayan lokaci ko ka ba ta shekara 3, shekara 4, sai ka ga an juya alƙiblata ta yi wata nahiyar, yadda ta faro ba haka take ba. Amma aƙidar salaf ita ce nan gani nan bari. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Saboda ita ce aƙidar da ake ciro ta kai tsaye daga cikin Alƙur'ani, a ce maka kaka canza ta, daga hadisi ingantacce kaka canza. Amma duk wata aƙida ko to ana ciro ta ne daga ra'ayin wane da kuma hadisai matattu. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Wa anna ablagal ilm, kuma ilimin da ya fi kowanne fasaha, an ya'rifa insanu qadrahu, mutum ya gane matsayin shi. In har kai ilimi ka gane matsayinka ne, fala ya tajawazu, don haka ba za ka taɓa tsallake matsayinka ba. Amma duk mutumin da ka gan shi da ilimi yana ƙoƙarin ya naɗa kanshi ya zama wane da wane ko, to wallahi tallahi ilimin shi bai kai ba. A ya amurukum bil kufri ba'da idh antum muslimun? Wala ya amurakum an tattakhidhu al mala'ikata wan nabiyina arbaba. Malamai da annabawa ba sa cewa ku ɗauki mala'iku, ku ɗauki annabawa, ku ɗauki kaza, su koma suna kuna bauta musu. Saboda haka duk mutum in ka ga ya san matsayin kanshi, ya san shi menene, shi bawa ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa babu sunan da ya fi mishi daɗi da Allah ya kira shi bawa a cikin Alƙur'ani, bawan Allah. Lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. Annabi Isa baya kyama, mala'iku ba sa kyama, manzon Allah baya kyama a ce mishi bawan Allah. Amma yanzu ku duba da kyau, saurayi yana tasowa, sai ga ya dan fara wani doro, sai ga ya dan fara katima ƙasa yana rufawa, sai ga ya fara sa majanyi yana ɗaura, sai ga ya fara wata tafiya, sai ga ya fara sa wani takalmi mai tsini. Bayan kwana 2 shikenan sai ku daina ganin shi. Me yasa? Wai ya gano shi jika manzon Allah ne. Bayan kwana 2 sai ka ji an ce shi wali ne. Bayan kwana 2 sai ka ji an ce shi ne sadatu auliya'i, sai ka ji an ce shi ne hatamul auliya'i. To shi ke haka, wallahi tallahi duk Ibnu Taymiyya zai kawo mana nan haka abin yake faruwa. Ga su nan a cikin mu. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka lallai ka yi ƙoƙari ka gane matsayinka, kai ne wa? Kai ne bawan Allah. To ba za ka taɓa wuce wannan ba. Abdullahi wa rasulu, kar ka taɓa wuce wannan. Manzon Allah matsayin shi kenan. Kai kuma fa Abdullahi, bawan Allah ne kai, shi kenan. In ma wasu sun yi ƙoƙarin laƙana maka wani abu ko yi ƙoƙarin yaki cewa jama'a, Uwais Alƙarni, hadisin shi ya zo cikin Sahih Muslim. Manzon Allah ya ce wa sahabbai, wanda ya haɗu da Uwais Alƙarni, mutumin kirki ne, salihi ne, kusa ya muku addu'a. Annabi ya faɗi alamomin shi, yana da mele a jikin shi, yana da mahaifiyar shi ne mata biyayya. Sai ga Umar ya haɗu da shi. Umar ya ce, to kai min addu'a, ku samo takarda za a rubuta a je a ba gwamnan garinku ya ba kuɗi. Sai gudu. Yanzu waliyanku ya suke? Waliyanku yanzu suka ga kuɗi, yanzu za su ƙara naba'a, yanzu za su ƙara natsuwa, sun ga rabbul alaminansu. Amma Uwaisul Qarni da ya je ƙasar Yaman, Sayyidina Umar ya ce, cikinku akwai ƙabila Qaran? Ina suke? Aka ce ga su nan. Cikinku akwai wane wane? Eh, kai ne kaza, kana da alama, kana da kaza. Sai ce Annabi ya ce kai mutumin kirki ne, min addu'a. Ya mishi addu'a, shikenan.
Sai ya ce a kawo takarda, zan rubuta mishi, zan je, za a bashi kwangila, za a bashi kaza kaza ba. Sai gudu. Zainabu binti Jahash, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda Allah ya faɗi aurenta a Qur'ani, wadda Zaidu ya saka manzon Allah ya aura. Zamanin Sayyidina Umar, Umar daular shi an samu kuɗi. Sai aka zo sai aka kawo mata kuɗi tari guda, tana zaune a tsakar gida. Wannan fa? Aka ce daga Umar ne. Sai ta dariya ta ce, in ba Umar ba, yau duk cikin matan Annabi a rasa wadda za ta yi raban dukiya sai ni? Ai ba ni na dace in raba dukiya ba. Sai aka ce, a ranke daɗe, ai naki ne ke kaɗai. Ta ce ni ɗin ce. Sai ta ce wa yarinya ta, ɗibi kaiwa wance, ɗibi kaiwa wance, ɗibi kaiwa wance, ɗibi. Aka yi ta rarrabawa, shi kenan. Can da aka ɗaga sai ta ce, to shikenan, sauran ku kuma ku je ku raba. Sai aka ce, to ai ranke daɗe, wannan bana Umar ya fara. Duk shekara Umar sai ya haka. Sai ta ɗaga hannu, Allah kar ka kai ni baɗi in ci kyautar Umar. A wannan shekarar ta mutu, kyautar da bata sake ci ta Umar ba ke. Ya zama duk gwagwarmayar ka yanzu kai addinin ka ne saboda ka samu kuɗi. Duk rikicin walittakar da suke, wallahi don a samu kuɗi ne. Wallahi inda pastoral ce za ta samar musu da kuɗi ko rikicin pasto za su, kowa zai ce shine pasto. Kuɗi kawai suke nema, kuɗi kawai suke nema wallahi. Ya zama kawai duk abin da kuke kawai saboda kuɗi ma kuke yi, addinin ku ya lalace. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Don haka kowa ya ƙoƙari ya gamsar da zuciyar shi cewa shi bawan Allah ne, kuma ba za ka taɓa wuce wannan matsayin ba. Daga ran da ka wuce wannan matsayin ko, to ka zama cikin 'yan wuta. Wa bayyana Ibn Taymiyya bayyana anna ma fil wujudi bi qada'illahi ta'ala wa qadrihi. Duk abin da gani a duniyan nan haka Allah ya hukunta kuma haka Allah ya kaddara. Amma kuma wannan ba hujja bace akan me? Akan a saba wa Allah. Domin me? Wa iradatuhu wa qudratuhu. Sannan duk abin da gani nufin Allah ne kuma tsarin Allah ne. Wa annahu ta'ala amara bi ta'atihi. Ka gani ko, a duniyan nan akwai munanan abubuwa, akwai kyawawa, akwai alherai, akwai sharri ko? Kuma duk abin da gani da izinin Allah yake faruwa. To amma fa sai Allah ya umarni da da'a wa ta'ati rusulihi, da kuma bin manzannin shi. Wa naha an ma'asiyatihi, sannan kuma Allah ya hana saba mishi, wa ma'asiyati rusulihi, da kuma saba wa manzannin shi. Kuna ji? Da wannan ne ba za ka yi hujja da kaddara a wajen saba wa Allah ba. Shine road safety sun ce maka no parking, no U-turn, sai ka je ka yi, sai ka ce wallahi kaddara ce, haka Allah ya nufa, wallahi ni ban yi niyya ba, wallahi haka ni ma ban sanya aka yi ba. Ai shikenan, sai su ce su ma ba su san yadda aka yi ba, bari su kai ka su kulle ka don ba su san yadda za a yi ba. Kuma shine abin da Allah maɗaukakin sarki zai wa kafirai kenan ranar alkiyama. Karanta Suratul A'raf. Law sha Allahu ma abadna nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay. Da Allah ya so, Allah mu da iyamu da ba mu shirka ba. Sai Allah ya ce to shikenan, haka Allah din ya nufa, sai ku shiga wuta. Kaddara in response to kaddara. Ba dai ka ce kaddara ba, to shikenan. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau? Don haka ba a hujja da kaddara wajen saba wa Allah, ba a hujja da Allah wajen mugun abu. Kawai ana sallah sai ka ɗauki hannunka sai ka saka a cikin aljihun mutum, sai ka danko kuɗi sai cafke, sai ka ce wallahi kai ma baka sani ba, kaddara ce. Eh, to shikenan, kaddara ce, a kai ka a kulle ka. Ka dallara wani mari sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wannan abu daga Allah ne. Eh, to shikenan, saki hannunka a rama, daga Allah ne, mu ma Allah ya kawo. Ina fata an gane. Yawa, ku kiyaye wannan, saboda wannan babin masu da'awar wilaya suna cin shi. Mutum ya tashar ɓoɓar na sai ya ce ai duk Allah ne ya kaddara, komai muƙaddari ne. Shi yasa sai aka lalata wa mutane aƙida game da kaddara, aka buɗe musu hanyar sabon Allah. Malam yake cewa waradda ala man za'ama anna al-qadara hujjatun li ahli dhunubi. Kun gani ko? Ibnu Taymiyya yayin raddi ga waɗanda ke riya cewa ai kaddara hujja ce ga masu saban Allah. Wa amata litham, Ibnu Taymiyya ya yaye lullubi. Al-litham shine asalin amawali.
Abin da buzaye suke sa wajen rauni kaga sun rufe bakinsu shine al-lisam. To wa amata al-lisama anhu, Ibnu Taymiyya ya yaye duk wani amawali, duk wani rufi. Wa kashafa niqaba, sannan Ibnu Taymiyya ya yaye duk wani rufi da aka rufe. An ma'anahu, dangane da ma'anar kaddara da kuma ma'anar da ake kafa hujja da kaddara. Jama'a, kun ga wannan littafin gonar gizo ce, sama 'ya'ya, ƙasa 'ya'ya, qutufuha daniya. Jama'a, kuna fahimta? Ma'ana wannan littafin fa kun ji mas'ala ɗaya ci ɗauka ta tauhidi, amma da ike Ibnu Taymiyya modibbo mutafaninijo, ma'ana malami ne fanni fanni ya ƙware. Kun ga abu ne, amma ku ji karatuttukan fa da malamin nan ya hasaso Ibnu Taymiyya ya saka mana a cikin littafin nan. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wa bayyana ma'anar shara, sannan Ibnu Taymiyya ya bayyana ma'anar shari'a. To mecece shari'a? Wa annahu qad yuradu bihi ma unzila min indillahi ta'ala. Yace shari'a tana ɗaukan ma'anoni biyu zuwa uku. Na farko, tana ɗaukan ma'anar duk abin da aka saukar daga wurin Allah, a kiran shi shari'a. Wa huwa alkitabu was sunnatul mufassara lahu. An gane? Al-mufassira lahu. To a nan sai zama shari'a ita ce Alqur'ani da sunna wadda take fassara Alqur'ani din. Kun ga shari'a. Wa qad yuradu bi shar'i hukumul hakimi wa qada'il qadi. Wani lokacin kuma aka ce shari'a, ana nufin hukuncin da mai hukunci zai yi ko kuma yanke shari'a da alkali zai yi. Wani lokacin aka ce shari'a, abin da ake nufi kenan. An fahimta? Wa yumkin an yukhti alhakim wa yusib. To kaga duk sanda ka ji an ce ai ana iya yin kuskure game da shari'a ko, to ana nufin shari'a da ma'anarta ta biyu, shine hukuncin alkali, ta iya yi waye kuskure, ta iya yi waye daidai. Wa qad yuradu bi shar'i aidan qawlu a'immatil fiqh. Wani lokacin kuma aka ce shari'a, kai wane, me kake karantawa? Ina karatun shari'a ne, sai ga muktasar a hannunka. Wane, me kake karatu ne a jami'a? Sai ka ce ina kulliyatu shari'ati wal qanun. Ai a nan kana karanta abubuwa ne waɗanda malamai suka yi fatoyi a kai. Don haka sai a ce Ahalari littafin shari'a ne. Ko kun fahimta? Tun aka ce Ahalari littafin shari'a ne, me ake nufi? Ana nufin maganganun malaman addini ne a ciki. In aka ce Ƙur'ani shari'a ce a ciki, ana nufin wadda Allah ya saukar. To sai malam yake cewa haka kuma in aka ce an yanke wa wane shari'a, ana nufin hukuncin alkali. Kun ga ma'anar shari'a ta zo da ma'ana uku ko? Sai ce to wani lokacin da ya kaji shari'a takan ɗauki ma'anar maganganun malamai, kal a'immatil arba'a, kamar limamai huɗu. Kun san duk wanda ya tada da'awar salafiya sai an ce bai yadda da malaman fiqhu ba duka. Shi yasa ba bakon ba ne da ake danganta mana. Don haka Ibnu Taymiyya kullum zaka ji yana hujja da maganganun malaman fiqhu. Shine ya isa kenan kai in kana da hankali ka gane an ce bai yadda da malaman fiqhu ba, kuma kullum yana faɗan su. Kuma ƙaryar banza ce. Su waɗanda ke wannan ƙazafin ko za ka samu ba abin da suka iya na malaman fiƙihun ko littattafansu ko karantar da su, sai dai kawai sun riƙe su ne kawai suna kiyaye mutuncinsu a wurin jahilai da su. Ai wani baya aiki da fiƙihu, ai wani yana zagin malaman fiƙihu, ai ba su yadda da littattafan fiƙihu ba, ai sun ce sun fi malaman fiƙihu iyawa. In ka ce mishi zo ka karantar da Ahalari, sai zuru zuru. Yasa ana ji ana gani ga masu faɗin haka nan a Najeriya, ba wanda ya iya karantar da muktasar cikinsu, ba wanda yake da shirin karantar da waɗannan littafan ma. To sai a kasa gane me fiqhun, wai shi shine yake nufin shine Imamu Maliki. Ka ji ojoro dan 419. Ko an fahimta jama'a? Gashi nan Imamu Ibnu Taymiyya ya ce kal a'immatil arba'a, kamar limaman fiqhu ɗin nan guda huɗu, wal Auza'i da al Imamu Auza'i, wal Layth da Layth dan Sa'ad, wa Dawud wa ghairihim, da kuma Dawud da waninsu. Wannan yake nuna Ibnu Taymiyya kwararre ne. Dan kuma wasu 'yan takifan daga cikin masu dangantuwa zuwa ga fiqh zagin Imamu Dawud suke yi, ko kuma ba su yadda da duk wata mazhaba ba, ba ɗayan mazhabobi guda huɗu ba. Amma kaga a nan Ibnu Taymiyya yana nuna maka duk wanda ya je yana karatu dangane da maganganun Imamu Malik, Ahmad, Shafi'i, Hambali, Laisu dan Sa'ad, Auza'i, Dawuda ko Ibn Mubarak ko wani, to sai a ce yana karatun ilimin shari'a.
Wa yahtajju bi aqwalihim bil kitabi was sunna, yana kuma kafa hujja da maganganunsu ta hujjojin Alqur'ani da sunna. To sai Ibnu Taymiyya sai ya ce, ai sai malam ya ce, kuma Ibnu Taymiyya sai ya nuni wa annahu yanbaghi an nufarriqa bayna ash-shar'il munazzal wa ash-shar'il mu'awwal wal mubaddal. To kuma ya kamata fa mu iya bambancewa tsakanin shari'a wadda Allah ya saukar, ita fa tana nan daram dam, da kuma shari'a wadda aka yi wa ta'awili, da kuma shari'a wadda aka sauya ta. Ita wannan fa ba shari'ar Allah ba ce, don haka in ka zo kana iya watsi da ita. Amma shari'a almunazzal, wannan ba a tawilinta. Misali jama'a, yanzu idan mutum ya sha giya, me dace a yi mishi? Bulala guda nawa? Guda 40. Guda 40 shine zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bulala guda 80 sai in akwai buƙata, saboda ba hadisin Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Yan giya ne suka yi yawa zamanin Sayyidina Usman. Ya ce Annabi yana yin bulala 40, yana ganin 40 ɗin nan ba ta isassu, kuma na ganin duk wanda ya sha giya zai ta maganganun banza, daga ciki har ya kazafi. To kazafi kuma bulala 80 ne, don haka ba kwa ganin mu rinka yin bulala 80? Shikenan, kaga Usman yanzu ta'awili ya ijtihadi ya ko? To da yake salaf ne, ba za a ce yayi bid'a ba, yayi ijtihadi. To in ka samu kanka a matsayinka na hakimi ko alkali, kana da buƙata, za ka iya yin bulala 80. In babu fa, sai ka tsaya a asalin ash-shari'a al-munazzala. Baka yi laifi ba ko kaɗan, baka yi laifi ba. Shi ne ma ya fi dacewa, domin a gane ba abin da zai gyara ɗan adam wallahi sai shari'ar da Allah ya saukar. Duk wata fahimta, in dai ga shari'a, a aje ta, abi shari'ar kawai. Shi yasa duk lokacin da muka yi aiki da sunna, sai wannan ya ce to ai kaza, sai mu ce a'a, wannan abin da ka ce menene fahimta ka ce? To aje ta, ga shari'a. Eh, to ga shari'a, to abi shari'a mana. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Ku bi abin da aka saukar daga Ubangiji, ka ku zaɓi wasu masoya, kowa ya zaɓi wanda yake so. Don haka a rinka bambancewa. Wannan fa karatu ne so mun taɓa ne, malam zai zo ya karantar da mu. Kun ga wannan littafin akwai tarbiyya kenan. A rinka bambancewa tsakanin shari'ar Allah da ya saukar da shari'ar da ba ta Allah ba. Dan yanzu aka karanto magana cikin Muktasar, ka ce kai ba za ka ɗauki wannan magana ba, ga wadda ta zo a hadisi, wani ya daina bin ka sallah har abada. Saboda me? Saboda bai iya bambance shari'ar Allah ba da shari'a ta ijtihadi, maganganun malamai bai iya bambancewa ba, sai ya ɗauka ka saba wa Allah. To da mutum zai rayu kaf bai bauta Allah da maganganun malaman fiqhu ba, ya bauta Allah da Qur'ani ko hadisi ne, wallahi bai bata ba, ya dace tab. Amma sai a ce a'a, ina sai ka ga ana kyamaka. Duk wannan bakin jinin da aka tayar da matasa, aka haifi 'ya'ya shekaru 30 suna yi da musu Albani fa akan haka ne, saboda an kasa bambance a shari'a almunazzala da kuma a shari'a almubaddala, an kasa bambancewa. Sai zuwa ce to ya Albani zai ce kaza, to ya yayi kaza, kai duk malaman nan kaga waɗanda suke yi. Ha, ku je ku tambaye su, kai malami da kake kaza kana da dalili? Shi Albani ya ce ga nashi Qur'ani, ga hadisi, shi kuma ya kawo nashi. Ce mu karatunmu ba na ƙura ba ne, mu dan Allah muke. Ƙarya kake yi. In kasancewa an kaje Abuja an kunna ma AC za a baka taliya da fafiya da cinya kaza, ai za ka faɗi karatun naka. To faɗa a nan mana, faɗa a nan mana. Ƙarya ne. Ya san cewa karatun 'yan wuta zai kawo. Eh, karatun 'yan wutan aka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, duk abin da ka faɗi saɓanin haka wuta ne. Abdullahi dan Umar, kuna ina? Imam Tirmidhi ya rawaito hadisin shi sahihi. Yana wa'azi, manzon Allah ya ce a yi aikin hajji, a yi tamattu'i. Sai wani ya ce amma ai babanka kuma yana umarni ne da yin ifradi. Sai ya ce magana ta magana ubana za ka bi ko ta Annabi? Ya ce a magana Annabi zan bi. Ya ce tashi ka ba mu guri, mutumin banza, mutumin wofi. In aka ce Annabi ya ce, ba a kawo magana wani. Waye wani nan fa? Baban shi ne fa. Kuma waye baban nan nashi? Second in command shine Sayyidina Umar. Abdullahi ibn Abbasin wa'azi yayi, Ai ga abin da manzon Allah ya ce a yi. Sai wani ya ce, to amma Abubakar da Umar su kuma ba haka suka ce ba. Sai ya ce jama'a za a kwaran kwatsa, jama'a kwaran kwatsa za ta sauka. Aka ce lafiya? Ya ce ina ce muku manzon Allah ya ce, kuna cewa Abubakar da waye? Abubakar da Umar. Saboda nan babi ne na muƙarana, an aka ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ba a kawo sunan wani. Saboda haka ku kiyaye jama'a, ku iya bambancewa tsakanin ash-shari'a al-munazzala da ash-shari'a al-mu'awwala da kuma ash-shari'a al-mubaddala. In ba haka ba, me yasa za ka ga Sayyidina Umar ya buɗe Attaura yana karanta gaban manzan Allah, manzan Allah yana fushi? Ba manzan Allah ne ya ce Attaura magana Allah ba ce? Amma Attaura a wannan zamanin shari'a ce al-mubaddala. Hakim ya ruwaito hadisi sahihi da Imam Malik cikin Muwatta. Sayyidina Umar an je yaƙin Khaibar, sai ya tsinci fallan takarda Attaura, sai ga karatun yayi ɗaya da wanda ke cikin Qur'ani, sai zo yana karanta a gaban Annabi. Umar ya dukufa yana ta jan baki, ba abin da ya shafe shi. Manzan Allah kuma fuskar shi tana talaunawa, hankalin shi ya tashi. Ashe Abubakar ya lura. Sai Abubakar ya kaɓe hannun Umar ya ce, sakilat ka sawaƙil, kai ka shiga uku, kana karanta wani littafi gaban shi, kana ga tsiga jikin shi tana ta tashi, fuska na ta canzawa, kana hauka ne. Umar ya aje ta, ya ce na tuba. Manzan Allah ya ce, lau zahara fikum Musa ma wasi'ahu illa tibai. Da Annabi Musa zai bayyana cikin ku, wallahi bai halatta bai ba Attaura, sai dai ya bi ni. To me laifin Attaura? Ita ce yanzu mubaddala ce, mubaddala ce. So wallahi wannan karatun yana da muhimmanci, don haka in muka je wurin za a tsaya a tattauna shi yadda ya kamata, saboda yana daga cikin ha'inci da aka yi wa mutane. Yau shekaru 30 kenan, Malam Muhammadu Ba'are, Allah ya ji kanshi, a nan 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 ɗin nan, gashi nan gindin rimin nan, masallacin nan na Ahlus Sunna na nan a Gwaro, ana wa'azi, ya yi magana dangane da bidi'o'i na ɗariƙu. Can sai ce a saurara, Allah akwai wata bidi'ar. Aka ce me? Ya ce taƙalidanci da mazhaba. Ya ce sai mun haɗu da ku a wurin wa'azi na gaba. Ya ce wallahi bala'in wannan bai gaza wanda ake ciki ba. Sai ya ce wassalamu alaikum, sai aka yanke da kabbara. A lokacin mutum nawa ne ma suka fahimci me ya fahimta? Wannan abin ya dawo ya zame mana matsala a cikin Ahlus Sunna, har a ce wai an samu ɗan Ahlus Sunna ya riƙe Ƙur'ani da sunna, wai dalilin da yasa ake ƙin shi kenan. Duk inda ka je ka zaunar da malamin Ahlus Sunna ko shugaban Izala ko wani abin nan, ko wane ne, ka ce dan Allah wai mai Albani ya muku kuka ƙi shi? Abin ka ce me ya muku kuka ƙi shi, dan Allah me laifin? Saboda ya ce kaza, sai ya ce ai kazan yana nan a Qur'ani, ya ce kaza, ai kazan yana nan a sunna. Ba ku kuka ce la ta'ata liman lam yuti Allah wa rasulahu? Ba ku kuka ce alkitabu was sunna ba? Me laifin? Har yanzu baka faɗi laifin ba, dan laifin ne ku ne iyayen gidan wannan laifin. To amma ba a mayyaze wa mutane ba ne, shi yasa kaga mu ba mu ɗaukan zafi a kansu, sai dai muna bayyana munin abin, ba za mu yi shiru ba. Dole a bambance wa mutane menene bambancin tsakanin shari'a wadda Allah ya saukar da ita, da shari'ar da Allah ya saukar da ita an sauya ta, da shari'ar da malamai ne suka fahimce ta aka rubuta ta. A bambance. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, Allah ya ce. Duk wanda bai saba Qur'ani da hadisi ba ko bai cancanta a zarge shi ba. Duk abin da ka sabawa, duk abin da ka sabawa, yasa duk abin da ka kawo a muna nan Qur'ani da hadisi. In akan haka zaka kimu, anan haka zaka kimu. Mala yake cewa wa takallama aidan an karamatil auliya'i. Rigiji gabji. Kun ji duk abubuwan ma da malam yake ta maganganu a kai fa Ibnu Taymiyya ko kamar duk share fage ne, sai can ƙarshen littafin ne sannan ya zo ya fara magana dangane da karamar waliyai. Wa annahu takunu li hajatin fid din, kuma ita karama tana kasancewa ne kawai inda wata buƙata, inda wata buƙata ne take faruwa, ba a ɓaci wadda yake lazima sai da ita ba. Ko kun fahimta? Wali bila karama ja'iz. Don me suka ɗauka karama? Alkhariq. La, alkhariq laysa wahdahu huwa alkarama.
Ba abin da ya saba ba ne. Bin Allah ita kanta ita ce asalin karama ma. Amma sai a ce kun taɓa ganin wali ba tare da karama ba? Ai ƙwarai da gaske, in dai kana nufin karama khariq lil ada. Amma in ko kana nufin ma huwa am karama bin Allah, to eh, ba za a samu wali ba sai da karama. Akan haka muke. Dan haka Ibnu Taymiyya sai ya fara magana cewa ita karama kawai tana faruwa ne inda buƙatar ta faru, sai Allah ya bayyana ta. In babu buƙata, ba wani abu da sai ya bayyana. Aw li hajatin bil muslimina, ko kuma in ya zama musulmi suna da wata buƙata, shine sai ga Allah ya saukar da abu. Amma ba haka ba, ba a cewa musulmi ba sa rayuwa sai da karama waliyai. Ko an fahimta jama'a? Wala tahsulu, amma kuma fa ba ta faruwa ita karamar, illa bittiba'ir rusul, sai da bin manzanni sallallahu in illa bittiba'ir rasuli, sai da bin Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka wahiya dakhilatun fi mu'jizati ko rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ita wannan karama da ake magana dukkan ta ta tattaru, ta shiga cikin tattaruwar mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A ƙarƙashin wannan jama'a, in ma an ga wata karama ta faru ga wani waliyi, duk wannan yana daga cikin me? Yana daga cikin dunkulallun mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don in ya tabbata ya bi Allah ne, ya bi manzon Allah, Allah ya bashi wannan karamar, to yanzu wannan abin darajar tana koma zuwa gawa? Zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko ya zama ya saba ma Allah ne kuma Allah ya bashi wannan abin da kuka kira karama, to wannan kaskanci ne ya same shi ai. Wastatrada, sannan Ibnu Taymiyya kuma ya doge, ya ainihin tsawaita bayani tarafan min mu'jizati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato ya rinka kwararo wani yanki na mu'jizojin manzon Allah, wa tarafan min karamati ashabihi, sannan kuma Ibnu Taymiyya ya ci gaba da kawo wani yanki na karamomin sahabban manzon Allah, wa tabi'ina lahum, da waɗanda suka biyo su a baya da kyautatawa. To kun ga alamar malamin da ke ƙoƙarin karantar da kai karama kenan. Duk waɗannan da suka zo suna magana karama daga baya ko ba sa magana karama ta sahabbai da tabi'ai. Kun san me? Saboda sun ɗaga wannan karama, abinci ba zai zo ba. Duk wani wanda ka ji an kafa ana ta kuzuzuta karama shi ko, za a sami yin wata damfara ne a ƙarƙashin haka. In ba haka ba, 'yan Shi'a da kullum suke magana Husaini, da Husaini da mahaifin shi Aliyu, wa ya fi wani daraja? Aliyu. Kullum suna maganar Husaini ya yi shahada. Da shahadar Husaini da ta baban shi Aliyu, wace tafi daraja? Amma kaga sai suka manta da wancan. Ko kun fahimta jama'a? Da za ka ji an samu wali mai buta, wali mai buta riƙe butar yake ya zama wali, ina wanda ya butar? In dai buta ce ta ba da darajar, wanda ya butar bai fi daraja fiye da wanda ya riƙe ta ba? To amma sai wanda aka ga za a ci abinci a kai. Ko kun fahimta jama'a? Kai ya kai damfara fa, wata ran ana cikin tafiya kawai wani ya ga busasshen kashi, saboda ya rena hankalin jahilai, sai ya faɗi yana birgima, "Wali tutu, wali tutu." To duk Basakwace ya san menene tutu. To amma da yake kana ne, sai bugar da hankalinsu, shikenan yanzu wali tutu na daga cikin jeren giyar waliyansu. Duk shekara aka zo wurin sai an faɗa an yi birgima tun daga wancan busasshen kashi. Daga nan za ka gane kawai abin da aka so a kafa da sunan walitakar dan a ci shine za a yi, shine kawai. Ina son ku gane haka. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam yake cewa wa bayyana talbisa shayatini ala a'wanihim. To sa'an nan sai kuma Ibnu Taimiyya ya bayyana irin rudani wanda shaidanu suke kawo wa waɗanda ke taimakawa su shaidanu. In dai ka ɗaure wa shaidanu gindi, kai kenan kullun karama. Dama suka ce mani ita mada bil mana mana mata, wa mani ita mada bil kara mata. Duk wanda ya dogara bil mana mat, ka dogara da mafarkai, to mata mutta, za ka mutu. Mani ita mada bil kara mat, duk wanda ya dogara da karamat, karamata, za ka mutu. Haka suka ce. Ina fata an gane. To Ibnu Taimiyya ya bayyana irin wannan rudanin da shine abin da na fara gaya muku. Sai a ce an ga shehi kaza, dama ga hoton shi suna gani ko, shedani sai ya ɗauki irin wannan hoton sai ya bayyana a bango. Ya ga wani ya taho gala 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 gala, shikenan sai bayyana, sai ya ce la ga shehi wani.
Shikenan. Da an tsaya kuma sai a ce, amma an kai dan Izala ne ba za a gani ba. Dan me za a gani kana da wankakken ido? An gane da kyau, ka yi tozali da Ƙur'ani. Ina fata an gane. Amma waɗancan sun yi maka tozali da mushan na shaidanu, ba dole ka gan shi ba. Ko an fahimta jama'a? Har hoto fa, sai ku ga hoto ko sai ce maka hoton yana motsi. Wallahi yana kallon shi yana motsi ne, shaidanu ne za zo suna kaɗawa abubuwan. Shi yasa zaka ga shi zai iya mutuwa a kai, dan shi ya ga yaƙini ne. Shi yasa kar ka zauna empty. Empty shine jahili. Kar ka zauna ƙyaure. Ƙyaure shine mai ga karatu ba ka updating karatun. Kaga ƙyaure busasshen abu ne. Kullum ka rinka bincike, ka rinka ganowa, za ka rinka gano abubuwa da yawa. Ka yi imani da wannan hoton kaza kaza, sai ga hoton ya maka dariya. Wallahi sai ga hoton ya maka dariya, kuma wallahi da gaske ko yana gani hoton ya mai dariya. Ko kuma in zai yi wani abu sai ga hoton ya nemi shi haka, yana cewa kada yayi, kada yayi. Saboda haka sai sake kudurta cewa lallai gaskiya ne. To shine Ibnu Taymiyya duk ya bayyana wannan yana daga cikin rudani da shaidanu suke musu. Wa annahum ya'tuna min al-ghara'ib, kuma suna zuwa musu da bakin abubuwa, ma yuhi ila nasi annahum awliya'ullah, abubuwan da ke nuna mutane cewa su waliyan Allah ne. Saboda me? Na ɗaya, an ban mutane jahilai. Na biyu, shaidanu sun zo da abubuwa waɗanda yake ɗan adam daga bayan shaidani fa aka halicce shi. Ɗan adam bai da ilimi kamar ilimin shaidanu. Ɗan adam bai da ƙwarewa da gogewa da baiwa irin ta shaidanu. Abin duk da ɗan adam yake tunanin ba zai yiwu ba, shaidani zai iya yin wannan abin. To shikenan, jahili ne. Za ka zo ka ji cikin karatuttukan nan namu, Sidi Abdulkadir Jilani, Allah yarda da shi, wata rana yana zaune sai ji kawai ana ce mishi, "Ya Abdulkadir, anta Allah, Abdulkadir kai ne Allah." Sai Sidi Abdulkadir ya ce, "Allah?" Sai ji ana ce, "Ya Abdulkadir, ana Allah, ya kai Abdulkadir, ni ne Allah." Wai Allah ne ke magana da shi. Sai Abdulkadir ya ce, "Anta Allahu allazi la ilaha illa anta." Sai ya shiru. "Anta Allahu allazi la ilaha illa anta, kai ne Allah da ba abin bauta da gaskiya sai kai." Sai shiru. Sai ce, "Ikhsa adu Allah." Sai ce, "Watse makiyin Allah." Sai shaidanin ya ce da shi, "Wallahi Allah ya kuɓutar da kai saboda imaninka da tsoron Allahnka, allazina amanu wa kanu yattaqun." Ya ce, "Na batar da mutane ta wannan hanyar waɗanda ba wanda ya san iyakarsu sai Allah." Haka ta mafarki, ba dai ka dogara da mafarki ba, za a zo a ce maka yi kaza, yi kaza, za a ce maka daina zuwa sallar Juma'a, za a ce maka daina yin alwala, ko kuma ka daina wanke kafa hagu, ko kuma ka daina cin abinci da hannun dama. Shaidanu ne, talbisat. Ibnu Taymiyya di ya kawo. Malam ya ci gaba da cewa, wa ma kanu auliya'ahu, wallahi waɗannan ɗin nan ba waliyai ne na Allah ba. In auliya'uhu illa almuttaquna, domin dai su waliyan Allah masu tsoron Allah ne. To duk mai tsoron Allah ba zai ce a saba wa Allah ba. Duk mai tsoron Allah ba zai ce shine Allah ba. Duk mai tsoron Allah ba zai kawo wata shari'a sabanin ta annabawan Allah ba. Ƙarshe dai Malam Abdulkadir Al-Arnaut ya cike da cewa, fajazahu Allahu ta'ala khairan, Allah ya saka Ibnu Taimiyya da alkhairi, faqad ajada wa afada, haƙiƙa Ibnu Taimiyya ya kyautata kuma littafin nashi ya yi armashi. To bayan nan, da yake dai muƙaddiman nake karancewa, bari in karance ta gaba ɗaya. Ga wasu saura sadara kamar huɗu inda ya ce amaluna fil kitab, ga aikin da muka yi wa littafin. Ibnu Taimiyya ne ya rubuta littafin, Malam Abdulkadir Al-Arnaut shi kuma ya wannan muƙaddima, ya ce laqad qumna bi dhabtin nafs, haƙiƙa daga cikin ayyukan da muka yi wannan littafin shine mun tsaya mun tsara, mun kiyaye, mun wasalce, mun inganta nassi. Yana daga cikin aikin ta haƙiƙi shine littafi ne rubutun hannu ko littafi ne bugun inji, akwai kurakurai a ciki, sai ka tsaya ka gyara shi ya koma yadda yake da armashi, shine dabt. Wa tafsilahu, da kuma tsayawa mu fassale shi dalla dalla.
Wa tashihahu, da kuma gyara shi, ala nusakh almatbu'a, a bisa bugun da aka buga. To kun ji daga cikin dalilan da yasa na fifita bugun ainihin Malam Salim a bisa bugun ainihin Malam ainihin Shu'aibu al-Arnaut. Shi Salim, wannan nuskar tashi wadda na sa aka yi muku photostat, ya ainihin yi aikinta ne ala nusakh al-khattiyya, a bisa bugu wanda yake na rubutun hannu na asalin littafin. Kun ga ga hotonsu na. To shi yasa na mai da wannan madogara, ko kuma in ce ɗaya daga cikin dalilai na kenan. In an zo gobe zan ƙara zayyana dalilan insha Allah. Shi kuwa wannan asalin bugun da yake na inji ɗin ne, shi ne ɗauka ya mai da shi shine mu'tamadi, wanda a ƙashin gaskiya a tsari na ilimin tahqiqi da tasihul kutub, to a dogara akan nuska wadda take ainihin matbu'a ay makhtuta, in dai har akwai ta, to kuma ya fi fiye da a ce a dogara akan wadda take matbu'a ce. Zan kawo dalilai a gobe insha Allah. Yanzu da yake lokaci ya ƙure, ina ƙoƙarin ƙarasa mana ne. Sannan wa shaklal ayatil qur'aniyya wa tarqimiha, sannan kuma na yi ƙoƙarin wasalce ayoyin Alqur'ani da kuma sanya musu lamba. Wa takhrij al ahadith, hadisan kuma na yi ƙoƙarin fitar da su, in ce wannan hadisin da Ibnu Taymiyya ya kawo yana nan a cikin Bukhari a wuri kaza, ko Muslim ko Abu Dauda. War ruju'a fiha ila al masadir allati naqala anha al muallif rahimahullahu ta'ala, sannan kuma da ƙoƙarin nuna maka littafan da shi ma Ibnu Taymiyya ya ɗauko waɗannan irin hadisai, wa bayana sahihiha min da'ifiha, da kuma bayanin waɗanda suka inganta daga waɗanda ba su inganta ba, wa tawassu'a, sannan kuma na yi ƙoƙarin kawo littattafan da na ɗauko a ciki, fiha liman arada an yarji'a wa ya ta'akkada. Littattafan duk sai in ce maka a duba littafi kaza, a duba littafi a kaza, a duba littafi kaza, ba dan komai ba, dan in kana son faɗaɗawa, kuma in kana son ainihin wato ka ƙara tabbatar da abin. Jama'a, kun ji haka tsarin ilimi yake din na duniya. To amma kun ga mu da muka zo, da yake cikin jahilai ne masu ruwan malamai, sai aka ce sun zo su ne ta mana alfahari da yawan littattafai. Alfahari da yawan littattafai ba ne. In muka ce za mu yi alfahari da yawan littattafai, ai ba za mu yi karatu ba kuma. Amma a maganar mu mun karanta ta, mun gamsu, mun wadatu. Amma kuma ita magana ba mu muka faɗe ta ba, dole ne sai mu ce maka ga inda za ka karanta don kai ma ka gamsu. Iyakacin dalilan da yasa ake kawo littattafai ke. Ina fata an gane. Amma hatta littafan nan, jama'a, da suke bayyana a bidiyo ɗinmu, sai da wani a Abuja yake cewa wai saboda a ce wai suna da littafai. Waɗannan littafan ba su kai 10 littafan da muka mallaka a duniya ba. In za mu display littafai, har sai mu shimfiɗa littafai ma mu karatu a kansu. Larura ce ta sa muka kawo, ba inda za mu sa su ne duk duniya ba nan gurin ba. Har yanzu ba mu gama ginin makarantun da za mu zuba ba. Ko ina cike yake da littafai. Shekara 30 wasa ce? Ko tsintsiya ka shekara 30 kana tara, me kake tunani balle littafi? Kuma daidai ne kai kenan sai kai baka san alheri ba sai sharri. Kai baka kalla abin alheri ba sai ka kalla da idan hagu. Ko kun fahimta abin da malai yake cewa? Littattafai da ya rinka kawowa a ciki, ya ce a duba littafi kaza, a duba littafi kaza, saboda wanda yake so ya je ya yalwata, dan a nuna maka abin ahalis sunna ba da ka ake ba. Ina fata an gane. Gashi na malai yake cewa wa wada'na faharisa ko fahrisan lil ahadith an-nabawiyya ala al-huruf al-hijaiyya. Sannan hadisan duk da ke cikin littafin, sai malam ya koma can ƙarshe rinka gutsuro maka farkon su, ya maka fihirasa wadda za ta taimaka maka a bisa huruful hija'iyya. Misali, innamal a'malu bin niyyati, ka manta inda yake a cikin littafin, to in ka duba ƙarshen littafin sai ce maka yana nan a shafi kaza, lamba wuri kaza. Tashilan lil qari al karim, domin a sauƙaƙa wa mai karatu abin girmamawa. Wa nas'alullaha ta'ala an yuthabbitana ala zalika, muna Aha, an yuthibana ala zalika. Malam ya ce muna roƙon Allah ya ba mu ladan wannan aikin da muka yi, domin a je a ɗauko maka littafi, a buga maka, a gyara maka, ka karanta shi rangaɗeɗe kana kallon shi, wannan ba ƙaramin aiki ba ne. In kuka ga yadda suke aikin waɗannan malaman ko, wallahi tallahi za ka san banda ilimin mako sai da himma, banda himma kuma wallahi sai da jajircewa. Sannan wallahi ko wannan aikin ba zai yiwu ba in ka sa kwaɗayin duniya. Idan riga tana da muhimmanci wurinka, mota tana da muhimmanci wurinka, shagaltuwa da duniya na da muhimmanci, wallahi ba za ka iya wannan aikin ba. Wannan aiki ne wanda yake za ka jajirce.
Ka mallaki littattafan ka karanta. In ka karanta, ka roƙi Allah ya riƙe maka, saboda kana cikin aiki ne fa tsakar dare sai ka zo wata gaba, sai ka tuna kana buƙatar wani littafi da ya wannan maganar a cikin littattafan nan fa. Miƙewa kawai za ka yi, sai ka jawo littafi kaza, sai ka zo ka buɗe, sai ka zo sai ka yi hujja da shi. Ku gaya mana, idan abin da ya dame ka shine anko, ai ba zai yi kai wannan aikin ba. Saboda haka kullum nake gaya ɗaliban ilimi, in dai za ka shiga wannan harkar ko, to wallahi tallahi maganar duniya ma ka watsar da ita, kar ta zama tana da wata kima a wurinka. Amma in ya zama duniya ce ta dame ka, to matsala ta same ka. Ya yi wannan aiki ne 1 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira na da 1403 daidai. Yau shekara nawa kenan? Yau shekara 32. Tsarki ya tabbata ga Allah. Aikin tahƙiƙin littafin fa jama'a, littafin da rubuta shi yau wajen shekaru 600 ne da wani abu. Aikin tahƙiƙin ne kawai wannan muƙaddimar da muka karanta. Kun ji a daidai lokacin mu ana nan ana gwagwarmaya da mu akan mu yadda ma da sunnar, ana rawar banjo mu a ƙasar mu lokacin. Su kuwa tuni sun yi nisa a sunna. A lokacin nan su ne matasan sunna, a yanzu su ne dattawa. Su wannan ma duk sun rasu, su Malam Abdulkadir Arnaud, su Shaibul Arnaud, duk sun rasu. Allah ya gafarta musu. Ko an fahimta jama'a? Dole ne mu tafi tare da duniyar ilimi jama'a. Amma wallahi in kuka biye musu za su yi muku asara. Gashi nan sai kaga matasanmu sun tafi karatu waje, da ya je sai kaga sai ya shekara 2 ko shekara 3 tukuna sannan zai iya shiga sahun tsaran shi, saboda a ƙasarsu ba a nunar da ƙwaƙwalwar shi ba, a ɗora shi akan abin da ya dace ba. Ko kun fahimta jama'a? Ga su nan duk shekara muka je aikin hajji sai su zo. Wani yaro ya zo ya ce, wallahi malam, tun muna yan ƙanana zagin ka kawai ake yi, sai da muka zo sai muka ji kuma duk abin da kake faɗi ashe shine ake karantawa a duniya. Sai ka ji wani ya ce, don haka in muka koma garin mu akwai bala'i. Sai in ce Allah ya kiyaye mu da bala'i. Ai ba bala'i ake bai. Ce wallahi malam, duk abin da suka ce mana ƙarya ne, gashi mun zo mun ga ashe shine gaskiya. Da ba mu zo nan ba kenan da an cuce mu. Ko an fahimta jama'a? Wai kullum wai abin da suke tsoro, wai kar su bar ɗalibansu su yi ilimi, wai wannan ilimin ya zama barazana game da kujerar limancin da yake, saboda an kawo geran kunu cewa ake liman. To kaga in shine a kujerar shi zai ci geran. In an kawo rago liman, to shine. To in ya zama ya bari yaron nan ya zo da sunna a masallacin, an gano yaron ya fi shi iyawa, yaro ya zama liman. Goban an aiko da rago an ce a ba liman, kaga yaron za a ba. Wallahi wannan shine babban abin da suke tsoro. Amma da za a zo da ragon, yaron ya ce liman, eh kai ne limamin mu karɓi, sai ka ji ya ce a'a kai yaron nan kana da albarka. Iye, kun taba jin an yi yaƙi akan naɗa limanci in ba a nan Sultan Bello ba? Saboda duk wanda yake limanci Sultan Bello akwai geran kunu. Presidency za su aiko da kaza, gwamnan Kaduna zai aiko da kaza, manyan 'yan boko za su aiko da kaza na liman. Da haka da liman ya rasu, garin zaɓen liman rikicewa ta sai da aka zo aka ta jefa tiya gas, duk suka watse 'yan takarar. Sannan aka san wa aka naɗa, aka zauna lafiya. Saboda kowa ya ce ta wannan limancin mai maiko, kowa ya ce sai shi, kowa ya ce sai shi. Amma inda za ka gane shi Sultan Bello limanci ne ko karantarwa, karantarwa ce. Da za a ce to in haka ne, eh ku zo ku karanta mana, ku maimaita mana littafan da Abubakar Gumi ya sauke a nan. Littattafan da ya sauke ku maimaita mana. Ba wanda zai zo yi wannan. Na je na sa karatun Sifatus Sala a masallacin Sultan Bello yau wajen shekara 10. Muka je muka samu dattijan da shine asalin injiniyan Sardauna da ya gina masallacin. Muka ce mu ba sabon muke so ba, mun san sabon akwai takara a kai, a mu tsohon muke so a bamu. Aka ce to tsoho yanzu ya fita daga yanayin masallaci, ya zama ɗakin taro ne. Duk wanda zai yi wata hidima a kai sai ya biya kuɗi. Na sa musu Sifatin Sala ran Laraba. Muka ce to shikenan, nawa ne ake biya? Aka ce kaza. Muka ce to ga na wata guda, muka biya, aka ba mu receipt. Muka zo muka fara karatu. Sai ga su a guje sun zo, mun ji ka ba Albani masallaci, to wallahi tallahi ba mu yadda ba, yan uwan mu Ahlus sunna. Sai ya ce a Ai masallacin Sultan Bello gashi nan, wannan ɗakin taro ne Albani ya zo ya kama haya. 'Yan Shi'a suna zuwa, 'yan ɗariƙa suna zuwa, women in da'awa suna zuwa, Form 1 suna zuwa, kowa in ya zo ya ba da kuɗi za mu bashi, ɗakin taro ne. Sai ce amma wane, eh, da malam ya rasu, Abubakar Gumi da ya rasu, ban je gidanka ba na ce maka ga malam ya rasu, ka zo ka sa littafi ka karantar? Ba fa ko kwabo za, Albani kuma ya biya ne. Kai kuma kyauta na ce maka ka zo asalin masallacin Sultan Bello ka yi? Kai wane ban zo ba, kai wane ban zo ba. Sai kuma suka yi shiru, sai suka tashi, ko kunya babu. Shi dattijan da kanshi yake gaya mana. An yi karatun farko kenan. Rana ta biyu an tashi karatun ya lallabo ya ce, algata malam, barin ganka. Shi ne yake gaya mana, ya ce kai malam, kuna da mahasada. Na ce eh baba. Ya ce ya ce ƙwarai. Ya ce ran an tashi karatu, ya ce nan suka yo gayya suka taho, wai na baka masallaci? Na ce a ga masallacin Sultan Bello nan, ni ɗakin taro na baka kuma haya ne, kuma 'yan Shi'a ma na zuwa muna ba su tun da haya ne, 'yan ɗariƙa su zo mu ba su, matan Form 1 su zo mu ba su, kowa ya zo in dai haya ne za mu ba shi. Shi amma suna ce musu su zo gashi nan kyauta su karatun suka ƙi. Kai kuma ka biya kuɗi za ka yi karatun, sannan sun zo sun ce wai dan me? Ku duba fa, kun ji irin ƙiyayya. 'Yan Shi'a sun zo sun yi program amma ba a ce ka a basu ba, amma Albani ya zo ya sanya Sifatu Salatin Nabi da littafin Al'aqidatu Tahawiyya. Tun daga Zariyar nan ba ko kwabo wanda ba ko kuɗin mai ba ɗalibin da yake bani. Zan sa a tashi karatun ƙarfe 10 na dare in bugo mota ta ni kaɗai rak in to garin nan 11, 12 in iso. Su kuma ga su ga baki ga hanci sun ƙi. Me aka yi musu? So waɗannan su ne matsalolinmu. Saboda haka Ahlus Sunna su ne matsalar sunna a Najeriya, ba 'yan Shi'a ba ne, ba 'yan ɗariƙa ba ne, ba gwamnati ba ce. Mu imu muke hallaka kanmu da kanmu. Yanzu mun ce mun yi sulhu, mun yafe wa junanmu, me ya hana a ci gaba da tafiya tare? Daga nan ne za a gane ba kowa ne matsalarmu ba. Kar a zargi kowa, mu ne matsalar kanmu. Inda gaske ne sunnar, dan me za mu ki junanmu? Dan me za mu ki sunna? Dan me za mu ki wane da wane? Akan me? Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, in Allah madaukakin sarki ya so, gobe kadai zan yi amfani da gwargwadon minti 10 ne in yi takaitaccen tarihin Ibnu Taimiyya. Za mu dira kan karatun littafi kai tsaye, domin dai daga waɗannan bayanan sun isa. Yanzu dai an ji wannan irin littafi ne za mu karanta. To gobe kuma za mu ji takaitaccen tarihin mai littafin insha Allahu ta'ala, sannan sai yi ishara zuwa ga littafan da za a bi a sake karanta tarihin nashi da tsawo. Kenan a gobe za a fara karatun littafin insha Allahu ta'ala. Goron gayyata zuwa ga dukkanin musulmi da wanda ba musulmi ba, a jibi lokaci iwar haka, wato bayan sallar magariba, za mu gayyato Professor Dauda Ojobi, zai zo mana lacca insha Allahu ta'ala wadda take akan comparative religion, ma'ana tsakanin addinin Christianity da addinin Musulunci ina ne gaskiyar take. Ni da kai mun san inda take, amma target audience din musu fa gaskiyar bata bayyana musu ba, most especially waɗanda suke sauraron mu. To muna so za a tattauna insha Allah, kuma goron gayyata a buɗe yake, duk kiristan da zai halarto ya halarto. Kar ka ji tsoron kowa, you are safe. In kuma baka samu zuwa ba, da safe ka bullo sai ka samu kaset ka ji, babu laifi insha Allah. Ka zo da handset ɗinka sai a tura maka a memorin ka ina ne gaskiyar take. Amma dai abin da muke baka shawara, ko daga nesa zaka jiyo, to ka riƙe littafinka mai tsarki kusa da kai. Ran nan ba Buhari zaka ji an ce ba, ba Muslim ba, a ka riƙe littafi mai tsarki kusa da kai insha Allah. Da an ce maka ka duba Isaiah 18:18 sai kai marmaza ka buɗo. Da an ce maka ka duba John 6:17 sai ka buɗo insha Allahu ta'ala. Jama'a, nan ne za mu saurara. Akwai karatun soro gobe ƙarfe 7 ga ɗaliban Darul Hadisi da suka sani. Subhanakallahumma wa bihamdik.